To ba manhajin Ahlus sunna wal jama'a ya ɗauka ba, manhajin Fir'auna ya ɗauka.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alataka Duk mai wa'azin da kuka ga ya ɗauko ɗabi'ar bari in jefi mai wa'azi wane da wani abin da zan ɓata shin ɓata mutuncin shi don a kyamaci abin da yake faɗi, to ba manhajin Ahlus sunna wal jama'a ya ɗauka ba, manhajin Fir'auna ya ɗauka. Amma da yake malam ɗan gari ne a Ƙur'ani, bari in ɗauko mai gurin, ina farawa zai gane. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna ya yi mai wa'azi. Kun san Fir'auna sun toshe aka yi a kogi a cikin akwati. Annabi Musa da aka ɗauko shi sai aka kawo shi gidan Fir'auna. Sai Asiya imra'ata Fir'aun sai ta ce ƙurratu ainul li wa laka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ta ce sanyin ido na da naka, wata kalma ce ta jin daɗi wadda Larabawa ke faɗi. Ta ce la taqtuluhu, kar ka kashe shi, asa an yanfa'ana, muna tsammani muna fata yaron nan ya amfane mu ya zama mai amfani,
ونتخذه ولدا
ko kuma mu ɗauke shi ya zama ɗanmu.
هم لا يشعرون.
Kuma suka mai da Fir'auna ya zama ɗansu don ita ba ta taɓa haihuwa ba, ba su san abin da Allah zai mai da Annabi Musa ba.
Annabi Musa ba.
To da yake lokaci ya yi, na iska malam ya ɗau dogon lokaci yana wa'azi, shigowa ne don in yi addu'a sai wannan kalmomin suka faɗo mun. To abin da nake so in kai ku, kun ga ta yi kyakkyawan zato zai yiwu ya amfane mu. Ana nan Annabi Musa ya girma a gidan Fir'auna, ya ci abincin gidan Fir'auna, ya kwanta shimfiɗa a Fir'auna, ya riƙa hawa abin hawan Fir'auna. A ran nan sai Allah ya aiko shi a matsayin annabi mai wa'azi. Ya shiga cikin gari yana gaya wa mutane, Fir'auna fa ba shi ba ne Allah. Akwai mahalicci Allah mai kaza mai kaza, wanda shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci iska, ya halicci ruwa, ya halicci duwatsu, shukan nan, itatuwan nan duk Allah ke fitar da su. Ran nan dai ana ta ba Fir'auna labarin Annabi Musa, sai ce kai a dai zo da shi. Wai ya ga Musan da ya sani ne wanda ya girma a gidan shi, ko wani Musan ne daban. Sai Annabi Musa ya zo ya tsaya a gaban shi yana mai wa'azi. Farko dan Fir'auna ya ɓata wa'azin Annabi Musa alaihi salam, sai ce alam nurabbika fina walidan
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
wa fa'alta في عمرك. Wa fa'alta fa'alta Da ya ji hujjojin da suka fito bakin Annabi Musa sai ce alam nurabbika fina walida, ba nan muka raine ka a gidan nan ba, kana tsintacce, tsinto ka aka yi fa a cikin akwati aka kawo ka, yanzu wanda aka tsinto a cikin akwati aka kawo mana shi gidan nan muka raine shi, yanzu shine kuma zai zo ya mana wa'azi.
لبثت فينا من عمرك
Wala bista fina min umrika sinin, ka zauna tsawon lokaci a gidan nan, muke maka sutura, muke ci da kai, muke sha da kai, ashe ba mi maka wannan ba. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin, ka aikata mana duk abin da zaka aikata har ka kashe mana bakibde a daji kana butulu.
قال فعلتها إذا وأنا
Sai Annabi Musa da yake kunga a ce annabi ya kashe mutum, a ce kaza, a ce kaza, sai Annabi Musa cikin tattausan murya da kwantar da hankali Yace fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin.
وأنا من
Ai lokacin da na aikata wannan abun, a daidai wannan lokacin Allah bai aiko mun da annabta na zama annabi ba. Wancan abu da na aikata a baya Musa ne ya aikata. Wannan wa'azi kuma da nike yi yanzu Annabi Musa ne ke yi. Bambancin fa kenan. Wancan abun daban, wannan kuma daban. To da Fir'auna ya ji wannan sai ya ce to mun ji, wa ma rabbul alamin? Waye rabbul alamin? Yace rabbul mashariqi wal magharibi ko wa ma bainahuma In kuntum mu'minin.
إن كنتم مؤمنين.
Yace a'a, ubangijin da ya aiko ni zuwa gare ku, ubangijin mahuda rana da mafaɗa rana da abin da ke tsakanin su ko, in kuntum Muminin, in dai ku masu imani ne.
مؤمنين.
Sai Fir'auna ya dubi 'yan majalisarsa sai ya dariya, ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Yace lallai wannan manzon da aka aiko maku shi ya fi da kanshi a ciki. Inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun, lallai manzon da aka aiko maku ban taba ganin mahaukaci irin shi ba. Yaya gani zai ce wai wani akwai wani rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma, kuma haba da Allah. Yace inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Sai shi Annabi Musa ya sake duban su ya ce rabbukum wa rabbu aba'ukum Al-awwalina in kuntum taqilun.
الأولين. مؤمنين. تاكلون إن كنتم تاكلون.
In kuntum taqilun. Yace ubangijin da ya aiko ni shine ubangijin iyayenku na farko in ku kuna da hankali, tunda ni an ce mahaukaci ne. A nan abin da nake so za ku fahimce ni, amma shi alƙali Malam Abubakar Salihu a matsayin shi na mai wa'azi zai fi fahimtar me nake so mu fito da shi. Wato raddin mara gaskiya, raddin mai so ya ɓata wa'azi, raddin mai so ya ɓata mai wa'azi, da zaran ya ga mai wa'azi zai ci nasara akan shi sai ya ɗauko wasu abubuwa sai ya jefa mashi wanda za a ɗauke hankalin mutane daga gaskiyar, sai a dawo ana duban wa'innan kalmomin da ya faɗi. To wannan ba manhajin malaman sunna ba ne, manhaji ne na marasa gaskiya.